أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 26 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da nawa na watan Turawa? 15 ko? 15 ga watan uku miladiya, haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi wasalam shekara ta 2026, kamar yadda suka zauna suka tsara ba tare da hujja da dalili ba, kamar yadda kuma suka faɗa da bakinsu. To muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. A jiya wato mun tsaya mun fara bayani, mun koro bayanai a aya ta 108 a cikin Suratu Yunus, sai lokaci ya muna halinsa. Ga dukkan alamu dai surar tana ban kwana, da haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu yi kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ya ce, qul ya ayyuhan nas qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل.
Na'am, kamar yadda muka sani muna ɗan tsakaro waɗansu matsaloli da suka shafi azumi, musamman matsaloli da suke da alaƙa da wasu abubuwa da suke faruwa na zamani. To, jiya mun ɗan taɓo waɗansu tambayoyi da suke yawan maimaituwa, yau ma za mu ɗan taɓa daga cikinsu, daga nan sai kuma mu tashi a cikin tafsir, ilimin tafsiri da muke gabatarwa ko karatun tafsiri. Daga cikin abubuwan da ana yawan maimaita su shine cewa ko tambaya ko suna iya rikitar da mutum, idan mace tana haila ko tana jinin biki, to sai jinin ya yanke da rana. An gane ko? Kamar misali a ce ƙarfe 10 sai jini ya yanke, kaga babu damar taimi ta yi suhur, to za ta ci abinci ko ba za ta ci abinci ba?
An gane ko? Sauran yinin kamewa za ta yi ko abinci za ta ci? Abinci za ta ci, saboda za ta ramka mi? Za ta ramka wannan azumi, za ta ci gaba da cin abincinta, sai dai cin abincin ya zamanto ba cikin mutane ba, ko ba haka ba? Eh, ka san hatta ko kana kan balaguro, in za ka ci abinci to ka samu wuri ka laɓe kan mutane su yi maka mummunan zato. Ina fata an fahimta. Amma wani in ya san shi bai azumi, mutane suna azumi, to lokacin nan da ba zai rinka ka abinci gaban su yana ci yana wasu abubuwa, wannan bai halatta ba. To Allah ya kyauta. To sai kuma malamai suke cewa kamar kuma misalin mutumin da ya balaguro sai ya ajiye azumi, da ya ajiye azumi sai ya zo garin da zai je, amma kuma rana ba ta faɗi ba, shin zai ci gaba da cin abinci ko ba zai ci gaba da cin abinci ba? Zance mafi inganci zai ci abincinsa, amma dai kamar yadda muka ce sai ya samu wuri ya laɓe. Ina fata ana fahimta ta. Sannan kuma mas'ala ta gaba wadda tana iya faruwa shine, shin ya halatta a cire ma mutum haure idan yana da azumi? Magana wadda take ta tabbatatta, idan mutum yana son a cire masa haure a cikin watan Ramadan, ana iya cire masa haure. Ina fata an fahimce ni. Ko da kuma jini ya fita, wannan ba matsala ba ne, saboda shi jinin abu ne wanda zai zamanto nan a baki yake, za a wato abin nan za a kako shi a zubar da shi. Eh, duk da yake mutum ya hattara saboda kada ya sha wahala kuma yana ɗauke da azumi. Sannan kuma shin ya halatta idan an kai kiran sallah a gidan TV ko a rediyo mutum ya sha ruwa?
Ya ce ko a cikin salula ya.
To ko a salula, ita salula batta, saboda ita salula tana yiwa ma kasa kiran da duk za a maka ya tashi da kiran sallah. Amma idan gidan rediyo an kai kiran sallah ko kuma gidan TV aka yi kiran sallah, ya halatta? An gane ko? To, mutum ya buɗe baki. Irin wannan ya kamata mu gane wani abu. Na farko, ya zamanto gidan rediyon da gidan TV na ƙasar kuɗi. Na fata ana fahimta ta. Domin yanzu misali in gidan rediyon Saudiya ne, kaga lokacin mu ai ba guda ba. Abu na biyu, ya zamanto su suna amfani ne da lokacin buɗe baki in yayi su saka kiran sallah. Na fata an fahimce ni. Ba wai kawai saka kiran sallan za su yi ba, ya zamanto lokacin buɗe baki yayi. Tunda in sun kasa kiran sallah lokacin azahar, kaga kace kai amfani da wannan, ai an tashi aiki. Abu na gaba kuma, ya zamanto daidai lokacin shan ruwa suke sawa, kuma su zamanto suna hankalta ma lokacin in yayi. Kawai sun yi wannan ne don su sanar da mutane. To wannan la ba asabi. Ina fata an fahimce ni. Eh, tunda rediyo da TV ai suna daga cikin kafafen da ke kai muna waɗansu labarai waɗanda muke gaskatawa. Wani kuma sai ya ce a shi bai yadda da yan ansa gidan rediyo ba. A in yayi daidai da lokaci babu wata matsala. Ya zama to dai amintattun mutane ne. Ka a samu wani technician wanda
Babu.
ƙarshen ta shi bai ma son azumin ko bai damu da azumin bai kawo kahin minti 15 ko minti 30 ba ya samu ku kiran sallah, ku je ku karya azumin ku. Allah ya kyauta. To sannan kuma malamai suke kawo wata mas'ala, shine cewa idan rana ta faɗi mutum ya yi buɗe baki, an gane ko? To suna cikin jirgi suna ɗagawa sai mi? Sai suka ga rana. Kun san wani lokacin jirgi idan ya tashi, idan ya fuskanci inda rana take, to ganin rana za a yi, sai an yi wani lokaci sannan ya ɓace, rana ta ɓace. To me ya hukuncin wannan? Ko ma ku ci gaba da ganin ranar ma in jirgin yana gudu sosai. To kai ka sha ruwa kuma yanzu an tashi kuma can sama ana ganin hasken rana, babu matsala, tunda haka riga ka sha ruwa a ƙasa, to magana ta riga ta ƙare. Ina fata ana fahimta ta. Shi yasa, amma in ba ku sha ruwa ba kuma lokacin shan ruwa yayi tak, sai kuma jirgin ya daga, kuma gashi kuna ganin rana. A to tunda lokaci ya riga yayi kuna ƙasa, kai maza maza ka buɗe bakinka.
Kai ji rana na.
Eh, a in mutum na gani in dai kasan kahin jirgi ya daga an lokacin shan ruwa yayi a ƙasa, to ko da ba ku sha ruwa ba in kun daga kuna yin shan ruwan ku, tun ana aiki ne da inda kuke a wancan lokacin. Muna gane ko? To don haka sai a yi hattara. Waɗannan abubuwan suna faruwa. To haka kenan kuma kuna saman jirgi, rana tana nan, sai kuka sabka ƙasa, sai mi? Eh? Sai rana ta faɗi, yanzu mi za ku yi? Shan ruwa za ku yi. Na fata an fahimci ni. Amma idan kuna ƙasa jirgi ya ɗaga sai da ya sama sannan aka sha ruwa ƙasa, to ba za ku sha ruwa ba. Ba san ko an gane ni ba.
Idan an sha ruwa a ƙasa an yi kiran sallah ta tabbata, to ko da ya ɗaga za ku sha ruwa, ko da kun sha ruwan ko ba ku sha ba. Amma idan saura minti 5 sai jirgin ya ɗaga kuma sai kun ga rana, to ba za ku sha ruwa ba, saboda a nan inda kuke kuna ganin rana kuma yanzu kuma can kuna ganin ta. Ban sani ko muna fahimta ba. Sannan mas'ala ta idan mutum ya yi buɗe baki ya sa tsammanin rana ta faɗi amma rana ba ta faɗi ba, shin akwai azuminsa ko babu? Zato ne yake yi, tana yiwa saboda ya tashi daga bacci ko abin da ya kama da haka. Malamai suka ce babu wani abu, azuminsa yana nan in dai azzannul ghalib ne, zato galibi, ba irin zato irin wanga na hayaniya ba. Eh, to sun ka ce idan jirgin, wata matsala ce an ka kai ma malamai tambaya cewa idan jirgi ya tashi sama da rana, to azumin ka zai ci gaba sai inda lokacin da rana ta faɗi. Kun ga matsala kin gata ta dawo muna kenan. In an kai katari inda rana yake yi take yi nan ne jirgin yake yi, to aka samu matsala. Eh, kenan matuƙar ba an yi hannun riga ba tsakanin jirgi da abin da ana yi gaba na kana min kana ƙara ganin ta, kinan ran nan in baka yi anniya ba kare ka ta ƙari. An gane ko? Sai Allah ya kyauta. Sannan mas'ala ta gaba shine akwai waɗansu allurai da ake amfani da su wanda ana kiransu allati tusta'mal alhuqanu tahmiliyya mithlul botox. Botox daga bote ne, wato in fatan mutum ta samu matsala ana amfani da irin waɗannan alluran li ikhfa'i taja'id. Dan in mutum na da wata matsala, in yayi accident fata shi tana da matsala, sai a dan yi mai allura a shashafa mai waɗannan abubuwan dan wannan abin ya bace. Ko waɗanda ba su son tsuha, sai kaga mutum wai fatar shi tana takurewa, kullun yana tambayan mai wanda za a kawo daga Turai a yi masa allura a shashafa mai saboda fatar shi ta tabbata ta koma kamar ta 'yan yara. Shi bai son a gane ya tsufa saboda kullun yana son ya shiga cikin yara kuma ya auri ƙananan mata. Ko abin da ake kira collagen, an gane ko, waɗannan annuran da ana iya amfani da su don wato magani na gyaran fata, an gane ko. Sun ka ce au inda iradati nafkhi shafataini fa yaqumu at-tabib al-mu'alij bi takhdir al-mantiqa wa hukniha bi aqaqir khassa. Kamar idan ana son abin nan, sai a yi mutum annura daidai wurin da ake son a yi wannan aikin, sannan sai a yi wannan aikin. Shi me hukumcin wannan? Malamai suka ce wannan baya karya azumi, domin wannan allura daidai wannan wurin ba abinci bace, ba ci ba ne, ba sha ba ne. To sannan kuma an kawo tambaya ga malamai cewa wasu mata suna iya sawar abin da ake kira amaliyat takbiru thadiyaini li asbabin jamaliya. Akwai matan da suke son maman su yayi girma. To a likitance kun san Turai yanzu idan mace mutum yana son ya rage kiba, ai a Turai ana irin wannan, ko ba haka nan ba ne? Yanzu ma sun kai inda ana ƙara tsawon mutum, sai a yanka ƙashin wani matacce sai a ɗora maka sai ka ƙara tsawo arama. In kuma kana son rage tsawon sai a rage ma tsawo, an gane ko? Bal ma suna da abin da ya fi wannan wanda har yanzu ma malamai sun ki ba da amsa a kan shi, shine cewa wato shafra ta halittar ɗan adam idan ta shiga cikin mahaifa, to suna iya in suka sa su ga daidai tsawonka da kaza da kaza ga abin da lissafi yake bayarwa. Shin ya halatta a sa na'ura ta je ta ƙara wani nomba yadda gashin ka zai ƙara tsawo ko wani abu naka zai ƙarawa? Da aka kai wannan fatawa ga Bin Baz ya ce a'a, Allahu a'lam. An gane ko? To amma dai mace da take son ta ƙara girman mamanta tunda tana ganin da haka za ta ja hankalin namiji, an gane ko? To mata suna amfani da wannan. Akwai abin da ake kima zira'atu sudfatin masnu'a min madati silicon, an gane ko? Wato mada ce da ake kira madati silicon mamlu'atun bi hulamin silicon. Akwai wani abu mai kamar ruwa ruwa, an gane ko, wanda ake kira ma'un sulba. Wasu ruwa ne masu, wato kana iya cewa masu yabki ko dabri, an gane ko? To su ne ana kiransu jeli ko jele ko pomade waɗanda ake shafawa saboda maman mace ya girma, mijinta ya gani ko mai son aurenta ya gani. To shi har kaka ko babu cuta jama'a, in mijinta dai ne dai babu matsala, amma kuma in ba mijinta ba ne take so. At-tajmil kadiba cikin wata doktora da an ka rubuta al-jirahatu tibbiyya ta Muhammad al-Mukhtar ash-Shanqiti, an tattauna akan waɗannan mas'alolin. Al-muhimmu dai wannan leda da mace za ta sa ko ta hada ta da magani, Don saboda mamanta ya girma, wannan baya karya azumin mace don ta yi wannan. Ban sani ko mun fahimta ba. To mas'ala kafin ta wato ta ƙarshe kenan ko ta ƙarshen ce ma, shine cewa idan mutum yayi azumi sannan kuma ya mutumin da ana ganin rana wata 6 a ƙasar kuma ana yin dare wata 6, na fata an fahimci, irin pays da ake kira le pays pôle al-aqtab, irin wajen Canada, irin wajen su wasu yankuna a cikin America, an gane ko, irin su wasu yankuna dai a cikin Rasha, to su sai a yi wata 6 ana duhu, a yi wata 6 ana ganin rana. Shi yasa ba za ka ga saman kankara suke rayuwa, wurare ne waɗanda suna da wahalar rayuwa. To idan ma mutum zai yi duhu, to sai dai ka yi makanka duhu. Idan lokacin baccinka ya yi, sai dai ka sa abin nan, ka ja labule ko mu ce rido, ka lulluɓe ko ina, sai ka kwanta, sai ka sa alam ko réveil, sannan ka tashi. Domin ko da yaushe rana tana nan wata 6 kuma dare. To iya za a yi azumi? Dan adam na iya azumin wata 6 bai ci bai sha ba? Wannan matsala an kai ta a majalisar majma' al-fiqh al-islami, hay'atul abin nan ta majma' al-fiqh al-islami na rabitatul alam al-islami. Da an ka tambayi al-sheikh al-allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin, yake cewa ƙasashen da suke da irin wannan, to yanzuruna ila aqrabil bilad ilaihim, sai su kalli ƙasar da tafi kusa da su lailan wani haran, wadda tana ganin dare da rana, ma'ana wadda a kusa da su. In ƙasar da take da kusa da su ba ta gani, ita ma sai a ƙetara zuwa wadda tafi kusa da su, har a kai ga ƙasar da ita tana ganin dare da yini. Yace sawa'un fi siyami aw fi salah, sai su yi aiki da wannan game da sallah ko kuma wato azumi. An gane ko, da ƙayyade lokacin sallah. Ina fata mun fahimci. To amma ga azumin, malamai waɗansu sun ba da fatawa suna iya su yi aiki da ƙasar da take mafi kusa. Wasu malamai suka ce a'a, suna iya su yi aiki su kaddara ma kansu lokacin shan ruwa da lokacin abin nan, ba sai sun yi aiki da na wani wuri ba. Ma'ana suna za su kaddara ma kansu lokuta, sun san lokacin azhar, sun san daidai lokacin da suke yin azhar da la'asar da magriba, kenan lokacin da za su kaddara daidai lokacin sallar su, sai su kaddara ma kansu. Ana kafa hujja kuma wannan da hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da ya bayanin dujjal, wanda ya ce wani yini nashi zai zan kamar mi, kamar tsawon shekara, wani loni nashi zai zama kamar tsawon mi wata, wani kamar sati, wani kuma sauran kamar ayyamud duniya ne, ko sauran kamar ayyamud duniya. To sai suka ce to a wannan lokaci sahabbai suka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan abin zai same mu ya za mu yi? Domin ba su da nufin dole sai ya same su ba, tunda bayanin shari'a za a yi, ko da su bai same su ba zai samu al'ummar da za ta zo bayan su. Sai ce mi waɗannan lokutan za a yi musu kowane za a ƙaddara mishi bi ƙadari shi. An gane ko, ma'ana salloli za a kaddara musu gwargwadon su kenan. Sai wannan ya zamanto hujja ce ga mutanen da suke ganin rana ta yi tsawo, su ma su kaddara mata daidai ga kaddara wata daidai da yankin su. To shine abin da dai malamai sun kai bayani. Ina ganin wannan mas'ala nan ya kamata mu jaburki, sai mu komo cikin tafsiri. Malam, qul ya ayyuhan nas.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل.
Na'am, jiya mun yi alkawali kamin mu shiga cikin tafsiri, mun ce akwai wata mas'ala jiya wajen wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, ko ba haka nan ba ne? Mun ka ce za mu yi bayanin wata mas'ala, amma lokaci bai ba mu dama ba sai a yau. Shine wajen fadar Allah subhanahu wa ta'ala fala kashifa lahu illa hu, ko ba haka nan ba ne? In an ce wa in yamsaska Allahu bi durrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, fala kashifa, wagga la sunanta annafiya lil jinsi, ba wani wanda ya isa ya kuranye ma wannan matsala illa huwa, sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Mun ji wannan da kyau ku? To a cikin littafin Tashihatul Lughawiyya, safha ta 197 na wato Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif, sai ya ce waɗansu malamai kalima ta laɗin nan sai an ka samu yanzu a larabcin zamani ana cewa la ma'qul, kuma ana cewa Allah akhlaqi da larabci. Kaga ma'qul shine abin da mi hankali yake karɓa, la ma'qul abin da hankali baya karɓa. An gane ko? To kuma akhlaqi Al-akhlaqi abu na ɗabi'a ta gari, Allah akhlaqi abin da ba na ɗabi'a ta gari ba. To kuma wannan sabon abu ne a cikin yaren larabci, don a larabci na da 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 na magabata babu wannan. Yanzu sai ka ji mutane sun ce wato naqalana al-muhadir ila alamin la ma'qul, ma'ana mai muhadara ya ka abubuwan da hankali baya karɓar su, ko a ce yuwajihu fulanun mushkilatahu bila mubala. Allah mubala, kaga mubala shine damuwa, bila mubala yana yin ko ina ruwana ko ban damu ba, an gane ko? To ya za a yi ai amfani da wannan larabcin? Sai malamai na majma'al lugha al-qahira sun ka ce to wannan ita la asalinta ba ta shiga gami, ba ta shiga ga suna, an gane ko? A haɗa su su zan kalima ɗaya ba a yin wannan. Amma sun ka ce to ya halatta yanzu a ɗauke shi a yi amfani da wannan bi itibari la annafiya ghairu amila, a ɗauki la ba ta aiki ala an yi urabu ma ba da habi hasbi mawqi'ihi mimma qablahu, kama a ɗauki la kama harfun ne za'idun, an ƙara shi ne kawai, la ma'qul, an gane ko? A ɗauki misali an ce la ma'qul, an gane ko? To sai ya zamanto a hankalta ma yanzu misali matsayin abin da ya gabace shi, sai a yi irabin shi da shi, kamar yadda misali qala amma qalilin la yusbihunna nadimin, kaga mata shiga amma qalilin shi yayi jarra gami, an ta yi jarra gami ga qalilin, to kenan sai a yi i'rabin shi akan hasba ma taqaddama min al-jumla. Kama kana iya cewa misali tunda su Laraba na da suna cewa ghairu ma'qul, abin da suke amfani da shi kenan. Kaga kenan an ka ce naqalana al-muhadiru ila alamin la ma'qul, kenan sai zamanto la kana iya ɗaukar tasila, ma'qulin sai zamanto sifa ne na alami, shikenan ka ƙari da shi. Waɗansu malamai sun ka tafi cewa a'a, a ɗauki la ɗin nan murakkaba cewa ba da a ɗauke ta duka gaba ɗaya, a ɗauke ta matsayin suna, sai a ce ila alamin la ma'qul, la ma'qul kulluhu sifa ne na alam. Saboda in ba haka ba, Laraba yanzu suna amfani da wannan, sai ka ji an ce Allah ne ha'i, abin da baya karewa, Allah mahdud, abin da baya da iyaka, Allah ma'qul, abin da ba hankali baya karɓa, Allah markaziyya, mulki wanda ake ba kowa ya ci incin gashin kansa, amma akwai babba, shi ake kira la markaziyya, federalism kenan, wanda duk duniya yanzu ƙasar America da Najeriya da suke amfani da shi. Ko kuma Allah idariya, abin da ba cikin kaso ba, Allah shu'ur, abin da ba cikin ka shirya masa ba, baka san shi ba, kawai ka gan shi haka. Allah abin nan, Allah menene zuhuriya, ga sunan dai abubuwa da Sheikh Abdul Latif Shuwairif ya kawo. Don haka wannan larabci ne wanda an kai shi an tattauna akan shi. Na kawo shi ne saboda la kashifa lahu illahu, la nafiya ce lil jinsi. Da haka ɗalibin ilimi in ka ji irin wannan sai ka san yadda ake mu'amala da shi, kada a zo maka da abu ka rasa yadda za ka yi, ko ka yi ƙarya, ko kuma maimakon ka ce abu ne kai bincike ka ce a sai ka yi bayani kan shi, ba gaskiya ba ne. Na fata an fahimce ni. Ɗalibin ilimi ya tsaya, wato abin da ya ga ina kama mas'aloli na zamani saboda suna wayar maka da kai ka san inda zaka kama al'amari. Akwai mas'aloli na zamani cikin da'awa ma, waɗansu abubuwa da suke faruwa ya zaka tunkare su, cikin likitanci, cikin sallah, gashi nan mu za mu yi ƙoƙari in Allah ya kaddara mu kawo su, mun kawo na zakka, mun kawo na azumi, haka ne suke tafiya. To amma in ya zama to karatu kai abin da ka ga dama ne kake faɗa, muna zamanin internet da WhatsApp, ikhlasi yayi karamci ga mutane, na fata an fahimce ni. Sannan kuma wani ka faɗi daidai ma mutane sun tunkare ka ƙaƙa an ka kwashe, balantana ma kayi abin da ba daidai ba. Akwai mai jiran kuskuren ka fa, ka ɗaya faɗa ba daidai ba, shi dai ya nuna kayi kuskure don a san shi ma akwai shi da sauran shi, ko ba haka nan ba ne? Eh, masu dara sun ka ce motsa in ji ka, makahu na baɗa ne kashi, ya ce motsa in ji ka. To dan haka kuwa ga ina za a yi motsa. To shi wani son shi kai dole sai ya bayyana kuskuren wane da wane dan a san yayi karatu ko dan a san shi ma akwai shi. To ka gani, shi yasa dan Allah ɗaliban ilimi ina kira ni, wannan nasiha ce nake maka, ba zan hana maka ba kai abin da kake so, amma radda sakamakon abin da ka aikata zai zo maka ko a duniya ko a lahira, kai ne za ka karɓar sakamakon ka, min babin nasiha kawai. To Allah ya kyauta. To sai abu na biyu wanda nan manta shi ba ban faɗa ba, inda jiya mun ka kawo inda Imamu Sa'adi yake cewa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, ko ba haka ba? Yace wala tad'u min dunillahi nan amni ya shafi du'aul mas'ala, ya shafi du'aul mi, du'aul ibada. To sai bai kawo ka'ida usuliya akan wannan ba. To sai Allah ya sani tuna ka'ida usuliya tana nuna shi fi'ili an ka kawo shi ko al-masdaru, an gane ko, kaminun fi mafhumil fi'li fa huwa yadullu ala al-umum idza sabaqahu an-nafi. Muna ganewa da ya ce wala tad'u min dunillahi, domin annahyu Da annafiyu, ko ba kanan ba ne, da ash-shartu, annakiratu fi siyaqi ash-sharti, da annakiratu fi siyaqi an-nafi, da annakiratu fi siyaqi an-nahyi tufidu madha? Al-umum. To kaga da ce wala tad'u min dunillahi, kamar da ya ce, kamar ya ce ne la du'a, kakkai kira. Na fatan fahim, kamar ya kore kira ne. To domin ana fahimtar masdar shin fi'ili, wato sai ce mi wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, sai ce mi i'dilu huwa aqrabu littaqwa, huwa al-masdar al-mafhum min fi'ili i'dilu, shi ake nufi. Shi yasa sai ka ɗauki umumi. Sa'adi ba ya faɗi wannan magana ba ne don bai sani ba. Da Allah ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ay la ihatata lahum bi shay'in min ilmihi, fan nakiratu fi siyaqin nafi tufidu al-umum, wa hakadha fi siyaqin nahyi tufidu al-umum. Mun ji wannan da kyau ko? To sai mu zo cikin karatunmu. Qul ya ayyuhan nas, kace ya ku mutane ko? Mun faɗa cikin wato ilimi na ilmul munasabat, shine cewa wato Ibnu Ashur ya ce nan isti'nafun ibtida'i, magana ce wadda aka fara ibtida'i don mi? Don saboda kawo wani magana ta daban. Isti'nafu farawa, ibtida farawa. To shi yasa nake cewa kamar in mutum ji isti'nafun ibtida'i bai gane me yake so a ce. Saboda mi? Saboda uslubi ne na balaga. Larabcin ka san kalimatul istinaf tana nufin farawa, ibtida tana nufin farawa. To kaga an ce istinafun ibtida'i, mi zaka ganewa? Farawa farawa. Kaga dole sai ka san mustalah na malaman balaga. Ka nemi wani littafi ana kiransa Mu'jamul Balaghatul Arabiyya na Badawi Tabana. An gane ko? Sai ka riƙe da malaman balaga sun huɗu wani abu sai ka koma can. In ba haka nan ba wallahi kana taya kai shirme, yanzu suna ta duka. Dan kowane ilimi yana da malaman da suka kware a cikinsa. Da haka ai hattara. To dan haka dai isti'naf farkon magana ce wadda aka fara ibtida'i, wadda tana ɗauke da saƙonta na musamman, tare da cewa tana da alaƙa da mi? Da ayoyin da sun ka gabata. Ban sani ko mun fahimta ba. Amma an ce isti'nafun bayani, ma'ana magana ce wadda aka fara amma bayani don saboda ta bayyana sashen abin da ya gabata. Mun gane wannan da kyau ko? To Ibnu Ashur ya ce jiya mun faɗa huwa kazailun lima madha fi surati kulliha, tana matsayin kamar in an ce zail shine wutsiya, ma'ana bayani na ƙarshe na karkarewa. Wa hausala ta tattaro lima jara min al-istidlali, na daga abin da ya gabata na kafa hujja, wal mujadala da tattaunawa, wat takhwif da tsoratarwa, wat targhibi da kuma kwadaitarwa da anka cikin wannan sura gaba ɗaya. Duk ƙarshe sai an ka zo an ka rufe da walidha ja'a ma fi hadhihi al-jumla kalaman jami'an, sai ya haɗe komi da komi. Ya ayyuhan nasu, kaga ya ayyuhan nasu ya shafi kowa da kowa, ko ba kadan ba ne? Sannan kuma wa muwada'a qati'a, ban kwana na ƙarshe wanda da gare shi an yi an ƙari. Dama kayi ma mutum wa'azi, kayi mai nasiha, ya karɓa bai karɓa ba, wannan gare shi ta ƙari, ko ba kadan ba ne? To akwai mutanen da sai su bata ma da lokaci. Shi yasa in ka fahimci mutum yana son ya bata ma da lokaci, kada ka yadda bata maka da lokaci. Mun gane wannan da kyau? Kada ka taba yadda, saboda akwai mutanen da su ba su da aiki illa a faɗa su ce ba haka nan ba ne. To kaga in ba hujja da dalili ba ne, ai wannan wai don misali akwai wanda yake tunƙaho da shi, kowa ya faɗa yana iya cewa ba haka nan ba ne. To kai wa kake da kai in baka faɗa ba cewa haka nan, haka ba haka nan ba ne? Wata matsala ce. Ha? Dan ka ce ko wai faɗi kana iya cewa ba haka nan ba ne. To kai ka isa kai ko in ka faɗa a ce dole ka kai daidai. Wani abu ne wannan. Ko wani ya zamana kawai shi duk wanda an ka sa karatun shi duniya wancan bai iya komi, bai san komi ba. Ya wannan karatu ne. Ko mahaukaci an ka azama kujera shi na zamani da an sa karatun mutum in taddi ba sai ce kai wancan bai san komi ba. Hujja da dalili ake buƙata. Ina fata an fahimce ni. Allah ya kyauta. To kaji dai a ƙarshe dai Ibnu Ashur ya ce muwada'a ce ake yi da su a cikin littafin Ar-Rabtu wat Tanasub baina ayatil Qur'anil Karim. Muna kawo wannan saboda sanin munasaba tsakanin aya da aya. Ina fata an fahimce ni. Yace to bayan Allah ya bayyana ma mutane, wato Allah subhanahu wata'ala ya bayyana ma mutane abin da ke cikin sura, sai Allah kuma ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A'a, yake cewa bayan Allah ya umarci mutane ya hane su a cikin wannan sura, sai ya bayyana huna cewa wannan a nan cewa fa'idar da'a tana komawa ne zuwa gare su, kuma waɗanda ba su yi da'a ba cutar tana komawa ne gare su. Ma'ana shi kuma sai ya ɗauki wani ɓangare, ya ce kenan tunda Allah ya ce a yi, wasu sun ce sun yi ko, kuma Allah ya ce a bari, wasu sun ka bari, wasu kuma Allah ya ce a yi sun ka ce ba za su yi ba, kuma Allah ya ce a daina sun ka ce ba za su daina ba. To dukkan su fa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi.
Wa man dalla fa inna ma yadhillu. Kakku sa tsammanin bayanan da Allah yake sawa a yi don Allah yana tsoron wani ne, Allah baya tsoron kowa. Abin da ke nuna maka Allah bai tsoron kowa, duk wanda ka ji ana jin tsoron shi duniya, radda Allah kama shi sai ya za abin tausayi. Ko ba ka nan ba ne? Duk wanda ka ji ana cewa ana jin tsoron shi, wallahi radda ya shiga hannun Allah sai ya za abin tausayi. Dan daga nan zaka da Allah bai tsoron kowa. Allah bai tsoron kowa, kai ne kake tsoro. Kuma abin da yake nuna maka kana tsoro, kowa akai akwai waɗanda kake tsoro a duniya. Hatta da kafiran da ake cewa ba su tsoro, ƙarya ne. Mushrikai sun ba sun yi mu tsoro. Da irin abubuwan da ake muna saboda imanin mu hankali mu baya tashi, su yan an yi musu 1% wanda ake muna gaba ɗaya rikicewa suka yi. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Na fata an fahimci ni. To dan haka kakkasa tsammani in ka bi alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka taimaka ma Allah. In baka taimaka ma Allah da komi ba. Ya ibadi innakum lam tablughu naf'i fatanfa'uni wa lan tablughu durri fatadurruni. Baka kai ba, faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Dan haka kai hattara in ana wa'azi kana jiji da kai, shedan da yake yaudarar ka, wallahi baka isa komi ga Allah ba, kai ba komi ba ne, kai dan adam ne, kana ci kana sha kana tsoro, sai matarka ta azama doka ka bi, ɗanka ya azama doka ka bi, likita ya azama doka ka bi, soja ya azama doka ka bi, ɗan sanda ya azama doka ka bi, bature ya azama doka ka bi. To in ka san ciyon kanka, gara ka bi ta Allah da ka bi ta katon kaddara. Ah, ba shi kenan ba. Duk masu cewa mu ba mai rarraba mallan nan da kaza ba, mu ba mai rarraba, sai matar shi ta tashi abin da bai so. A ce wani kai da kanka ya ce to ka san dai abin, ka san mutum ne ya bala'i da. Kai da baka iya matarka, kai da matarka tafi ƙarfin ka zaka cewa kai ma dokokin Allah karan tsayi. Ga sunan Allah yana gwada musu, in kai ma dokokin Allah karan tsayi, sai Allah ya kawo wadanda kai ma za su tattaka ka wuce, matarka taka ka, ɗanka ya taka ka, shikenan. To sai an kai mi kuma shi ne hada kenan ko gara ka bi ubangijin da ya halicce ka. To ka ji dai munasabar da shi wannan mai littafi ya kawo. Bari mu sake komawa cikin tafsiri na abin nan na Jalalaini, mu ɗauki ɗaiɗaikun kalmomi sannan mu je aya ta ƙarshe. Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ce qul ya ayyuhan nas, ko ka ce ya ku mutane, qad ja'akumul haqq, ya ce ai ahla makkata. Kullun ina faɗa in ka ji mai Jalalaini ya ce ahlu makka, ba yana nufin Qur'ani ya shafi ƴan Makka ba ne. Dan irin wanga kana ɗalibin ilimi sai a ce to kai ka jiya Qur'ani ma na ƴan Makka ne, mu an kawo mu da shi, ko ba ka nan ba ne? Ha, mu ba mu da alaka da shi. Sai a ce a'a, yana nufin na ibtida'an ake nufi, alqur'ani ya fara magana ne da mutanen Makka, shi ne abin da ake nufi. Shi yasa kawai ne zo maka da cewa ya ce a alqur'ani ya shafi Makka da kewayenta, ai Qur'ani ma ya faɗi wannan, dan Allah ya ce mi wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi ko walitunzira ummal qura wa man hawlaha. Sun kace Makka da kewayenta kawai an kace ai wa'azi, shikenan. To amma in an ka ce wa man haulaha, ai duk garuru Makka tana tsakiya ne, duk garuruwan da ke kewaye da ita a duniya suna kewaye da ita. Ko kuma a'a, wanga ka ɗauke shi ma ma'anar shi bata bayyana ba, sai ka je zuwa ga sauran ayoyi. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Mun gane tau ɗaliban ilimi, Allah ya taimake mu. Yace amin wa iyyakum. Qad ja'akumul haqqu min rabbikum, gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku. Kaga sai Allah ce nan min rabbikum, daga Ubangijinku, domin abu yana samun kima ne in an kasan daga mi, daga ina ya samu asali, ko haka nan ba ne? Eh, to magana in an ka ce daga, misali ta hito ne daga bakin wane, sai ka ji tana da kima, ko ba ka nan ba ne? Amma yanzu an ka ce wai faɗi wannan magana, sai ka ce a'a, wani gidan giya ne, wani dan giya ya faɗi wannan magana. Masdar kinta yana da ƙarfi, yana da kima, bai da kima. Ko kuwa ce a wani mahaukaci na ya zauna ya ce kaza, kaga da jin cewa an ce mahaukaci, ka san maganar dai sai dai masu hankali su tsaya su auna a saman mizani da hankali, amma dai ba wata magana ce wadda za a tsaya a bata lokaci akan ta ba. Ban sani ko ban san kun fahimta ba. Shi yasa kuke ta ganin kullun in ana son a kushe Alqur'ani da sunna, mi ake so? A nuna ba su da tushe. Saboda in an nuna abu bai da tushe ko bai da tushe na gari, to shikenan magana ta kare, ba sai an yi aiki da shi ba. To sai Allah ce min rabbikum, hikimar kawo wa min rabbikum kenan, ma'ana daga wajen Ubangijinku. Nan Ta'aridi na ƙaryatar da masu nuna alqur'ani ba daga wajen Allah yake ba. Ma'ana qad ja'akumul haqqu min rabbikum la min Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam take ba, ubangijin ku wanda halicce kuma ya ce min Allah ba, domin ar-rabbu shine al-khaliqu al-maliku al-mudabbir. Allah shine ya halicce ku, an ce min rabbikum, wanda ya halicce ka ko ya kamata kai mai biyayya. Maliku wanda ya mallake ku, ko da mutum a ce ba wai halitta kai ba, dan adam ne ya sai ka, tunda shi Allah halitta ne ya kuma ya mallake ka, to dan adam ma in ya mallaki dan adam ai shi na mishi biyayya ko. To malikum malikukum kenan. Sannan kuma mudabbiru shu'unikum ko shu'unakum, Allah ne ke tafiyar da al'amuranku. Duk wanda yake tafiyar da al'amuranka gaba ɗai, ai ya kamata kai musu biyayya. To shi yasa sai kawo ar-rabbu al-ramma, bai kawo Allahu ba ko ar-rahmanu ko ar-rahimu ko al-maliku ko al-quddus ko as-salamu ko al-mu'min. Al-udulul qur'ani kenan. Sai ce mi qad ja'akumul haqqu, abin nan qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada, duk wanda ya shiryu, an gane ko, fa inna ma yahtadi li nafsihi, yana shiryuwa ne don kansa. Sai mai jalali ne ya ce li anna thawaba ihtida'ihi lahu, domin sakamakon shiryuwar shi lahu na shiri. In kai yi imani, jiya na kawo ta magana, akwai waɗanda suke jiran suna kallon malamai, ai malamai sun yi kaza, ai malamai sun yi kaza, ai malamai sun yi kaza. A'a, bari kallon malamai. Abu na farko, lalle yana da kyawu malami ya zamanto mutum nagari, yana kiran mutane zuwa ga abu kuma shi ma yana aikatawa. Abin da ya ce a bari yana bari, yana gwargwado. Amma abin da ya kamata ka gane, Allah bai yi alƙawalin duk malamai za su shiga aljanna ba. Babu ayat da ta ce haka, babu hadisin da ya ce haka. Masu ilimi ma cikin Qur'ani wasu Allah ya hudin wuta za su. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. To kaga Qur'ani ya ba mu labari, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Kaga nan Allah ya nuna maka akwai wadanda ba su yi aiki da ilimin su ba, kuma in ba a tuba ba wuta za a. Fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitab ya'khuduna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in ya'tihim 'aradun mithluhu ya'khudhuhu alam yu'khadh 'alayhim mithaqul kitabi alla yaqulu 'ala Allahi illa al-haqqa wa darasu ma fi wad-darul akhiratu khairun lil ladina yattaquna afala ta'qilun. To dan haka ka ce wai sai kaga malamai sun koma daidai kamar mala'iku, Allah bai ce mala'iku ba za su yi, malamai ba za su yi sako ba, malamai za su yi kuskure, malamai za ka kada kama daina kallon kurakuran mutane, kai dai ka kalli shin alaƙar ka da Allah ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba. Wannan shi ne abin da dame ka. Dan da Allah zai cewa shiga aljanna, baka tsaya ka ce to Allah ina da tambaya, malam wani yana ciki ko bai ciki? To tunda ba haka nan ba ne, kai hattara, kada shi ya bata maka da lokaci. To don haka in kayi mai kyau kanka kai yi ma. Wa man dalla, duk wanda ya bace ko, fa inna ma yadhillu alaiha, to bace wannan tana mi, tana dawowa ne akan shi, sakamako kenan. Sai ce li anna wabala dalalihi alaiha, domin musiban nan da bala'in nan na bata alaiha zai dawo akan rayuwa. Li nafsihi, an nafsu a larabce mu'annath ne, shi yasa bai ce alaihi ba. Ma sani ba ko mun fahimta kalma ta an-nafsu mu'annath ne a larabci, ina fata an fahimci ni. To dan haka kada ka zo ka abin nan. Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha ko, to sai ce mi, wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha, sai ce wa ma ana alaikum biwakil, ni ban kasance ba mai cilastarwa akan ku, fa ujbirakum, in cilastar da ku alal huda akan shirya, ban kasance akan wannan ba. Shi yasa aikin ka mai da'awa, kai ta wa'azi, kai ta da'awa, kuma kai ta fatan mutane su gane su shirya. Amma shiryarwa ba taka bace. Annabawa su da kansu sun yi ta burin waɗansu mutane su musulunta, amma ba su musulunta ba, hatta da na kusa da su ko. Ka gani manzo Allah sallallahu alaihi ya so mutanen Makka su musulunta, su Abu Talib duk ya so su musulunta, amma Allah ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Annabi Nuhu ya so ɗane shi musulunta, to amma ina, shi na ganin baba ne bai waye ba, ka san kamar MC na da wanda ya lakwal yana ganin tsoho mutumin ƙauye na shi ko waye na. Eh, kinan don haka bai bin magana tsoho. Annabi Nuhu ya yi wa'azi, ya yi da'awa, amma ina, ya ce sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. To ka gani, shi yasa duk yadda ka so mutane da shiriya, ba kai ne kake shiryar da su ba.
Duk yadda shi yasa gara kai ma mutane bayani da hujjoji da dalilai, ka ce to ga abin da ya bayyana gare mu, ko ba haka nan ba ne? Ka ce kuma muna fatan jama'a su ɗauka su yi aiki, amma bari cewa dole sai mutane sun ɗauka su yi aiki, babu dole. Na fata an fahimce ni, don ba wanda ya isa mutane su karɓa sai Allah. In tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil wa ma lahum min nasirin, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma can ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati Allah yajhadun wa laqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wa la mubaddila li kalimati Allah wa laqad ja'aka min naba'il mursalin wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya walau sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna minal jahilin. To wannan shi dai ne. Sai ce mi wa ma ana alaikum bi wakil, ni ban kasance mai cilasta suwa ba, ma'ana ni mai isar da saƙon Allah ne. Idan ni isar da sako shikenan mi shikenan na riga na kare aiki na, ko ba kanan ba ne? Amma wani da an ka zo ya ce hal ballaghtu, masu irin isar da saƙon nan, wani balarabi ya saurare shi ya ce qad ballaghta wa balaghta. Eh, akwai wanda yana isar da sako ne amma har da ƙetare iyaka shi kai, ko ba haka nan ba ne? In an ce ka zo ka ce ma wane yi kaza, to ai sai ka zo ka ce wane yi kaza, amma ka ce wane mane mane an ce kai kaza, an ce kai kaza, kaga kad ballagta wa mi wa balagta. Sai Allah ya kyauta. Malam, mu je aya ta ƙarshe, wattabi' ma yuha ilaik.
واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Na'am. Wattabi' ma yuha ilaik, wannan ita ce aya ta ƙarshe kenan a cikin suratu Yunus, ko ba haka nan ba ne? To sai an ka ce wattabi', ya ce atfun ala qul, inji Ibnu Ashur, atafina akan qul da ta gabata, qul ya ayyuhan nas. Yace ya za mu gane wannan? Ai ballighin nasa zalikal qawl, ka isar ma mutane wannan magana, kuma wattabi' ma yuha ilaika, ka bi abin da an kai maka wahayi. Yace ai ittabi' fi nafsika wa ashabika ma yuha ilaika. Na fata ana fahimta ta, domin fi'ili amri ai ana atafin shi akan mi? Akan fi'ili amri. Qul, ka ce, ittabi, ka bi, fi'ili amri an yi atafin sa akan fi'ili amri, akwai matsala? There is not problem, in ji masu karatun Ingilishi, ko ba kanan ba ne? An ka ce ka ce kuma ka bi, to ai duk fi'ili amri na yasihhu atfu fi'il amri ala mithlihi, ko ba kanan ba ne? Mai littafin ar-rabt wa tanasub bain al-ayat yake cewa wattabi' ma yuha ilayka, ya ce bayan Allah ya bayyana ma mutane wato dukkan abubuwan da ya kamata su yi, to sai Allah umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bi abin da an kai masa umurni, an gane ko? Sawa'un umurni ne na abin nan, sawa'un istijaban nasu aw lam yastajibu. Ma'ana nan ana son a nuna ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ko kowa bai bi ba, to kai ka bi abin da Allah ya ce, an gane ko? Wa yasbir ala ma yusibuhu min al-adha wal makarih, kuma ya haƙuri akan abin da zai haɗu da shi na al-adha, cutarwa, wal makarih, da kuma ababen da baya ƙauna, baya so, an gane ko? Saboda da'awa ta yi mi ta gade haka, hatta yaqdi Allah, har sai Allah ya yi hukunci bainahu, tsakaninsa, wa bainal mukaththibina lahu, da masu ƙaryata shi. Qala ta'ala wattabi' ma yuha ilayka wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Ma'ana dibo da an ka ce qul ya ayyuhan nasu, sako ne za a isar mawa mutane, to amma kuma duk da haka wattabi' ma yuha ilayka, kai ko ka bi abin da Allah ya ce. Ma'ana in ka isar da saƙon Allah, to kai me ya kamata ka yi? Kai ma ka yi aiki. Mun gane ko? Ka ci gaba da aikinka, domin mutane da kake gani in ka damu da shirye su sai lamari ya bace maka, bai yiwa kowa ya imani. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Kai ta ƙoƙari ka zan nagari, sai ka ba da misali mai kyau, sai mutane su yi koyi da kai. Amma in ka ci gaba da yawan wa'azi amma a aikace, kamar yadda Malam Bahaushe ya ce, kare an ka ce ana biki a gidanku, ya ce mi a gani? Wallahi wa'azi Nijar ban, wato in ka ɗauki wa'azin da ake yi yanzu ne, ba dai ka in ce Nijar saboda muna cikin ƙasar Nijar. Yanzu dai wa'azi a duniya dai ban san inda zaka taya ba inda babu wa'azi ba.
Ko ba haka nan ba ne? Ga internet, ga Facebook, ga WhatsApp, ga TV, ga radio, ga na masallaci, ga na unguwa, ga na kaza, ga na kaza, ga na kaza. Amma kuma muna buƙatar mi? Muna buƙatar aiki. Ba sa ko fahimce ni ba. To kenan in mutane ma sun ka kibi kai wa'azi, in sun kiya kami, kamar yadda Allah yake faɗa cikin waɗansu ayoyi, faqatil fi sabilillah, sai ce mi, la tukallafu illa nafsak. In kai yi wa'azi ka ƙare, in mutane sun bi to, in bu su bi ba akwai abin da zai biyo baya. Kuma wani tana yiwa bai karɓa ba, sai bayan ka mutu zai karɓa. Akwai mutanen da sun kai kiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi yaki da shi, busu musulunta ba sai bayan ya bar duniya. Da haka ba aikin ka ba ne ci gaba, kai ba kai da zaka kai addini inda kake so ba, Allah ne yake kai addini a inda yake so, a lokacin da yake so, tare da wanda ya ga dama. Shikenan, ganin dama Ubangiji ne. Mun gane wannan ko? To wannan shine abin da shi ma wancan ya kawo ya dan hankalta ma. To sai mu je cikin Jalalaini mu ɗauki ɗaiɗaikun kalimomi saboda fahimtar yadda nasoshi suke tafiya. Wattabi' ma yuha ilaika, ko ka bi abin da an kai maka wahayi, min rabbika, daga Ubangijinka. An gane ko? Wasbir, ka yi haƙuri, ala da'awati, akan da'awa. In ka ce za ka yi da'awa sai ka ɗauko babban aiki. Na fata an fahimce ni, domin abin da shaidan yake so masu da'awa su kasa saboda aikin Allah ya mi ya tsaya. Shi yasa kai mai da'awa in ka aikata makaruhi duk duniya sai ta jiya. Hatta kai abin da ka aikata ba haramun ba ne, in dai an ka samu dan kuskure to ana samun matsala. Yanzu dai a ce wata mace ta zo tana bara, an gane ko, mutane sun bata sadaka, sai wani malami ko dan ustazu, an gane ko, sai ya bata jikka 2. To yanzu duk waɗanda sun ka bata kuɗi ba za a kalle su ba, sai a ce kai, jikka 2 ya bata, ba don Allah na ya bata ba. Kun gani? Saboda kana da gemu ko ka ce a tsaye da sunna, to kai yanzu don ka ba da kyautar jikka 2 ko ka ba da sadakar jikka 2, to ba don Allah ba ne. A dan bincike shi da ke in bai da sauta alaka da ita. Shi ne hada. Ko wani mai gemu ya zo ya yi cin amana, yo ce ba an kai duk mai gemi musulmi ne, har cikin Yahudawa akwai masu gemu, ko ba karan ba ne? Sannan kuma wani ya aza gemun ne don sallah, wani ya aza gemun ne don shan giya da cin amana. Yau me matsala don an ga mai gemu ya cuta? Eske in ji Turawan Faransa ya aza gemun ne don shi ma Allah aiki? Ba tabbas ba ne. Don wata ta sa hijabi ta je ta yi wani abin da bai dace ba, wa ya gaya maka don Allah ta sa hijabin? Dama ai ta ɗauki sifan masu gaskiya ne don a yadda da ita ta yi ɓanna. Wannan shine abin da ya kamata mu gane. To sai ka yi hankuri, ya ce wasu bir ala mi ala da'awati, akan da'awa, wa azahum, da cutar da su, amma kuma kai hattara kai mai da'awa, duk inda akwai tarko kakkashi. Yana da kyau mai da'awa ya hattara da wannan. In kana da'awa, duk wurin da akwai tarko kakkashi, duk abin da akwai shubha cikin shi kada ka shiga. Larabawa suke cewa la talumanna man asa'a dhanna bik idza ja'alta nafsaka hadafan lituhma. La talumanna man asa'a dhanna bik, kada ka zargi wanda ya munana maka zato, idza ja'alta nafsaka hadafan lituhma, in ka kai kanka inda za a zarge ka. Ba sani ko mun fahimta ba. Yanzu misali kana malami sai ka ɗauko butalin giya, amma babu giya ciki, ka wanke sai ka sa a sa ma ruwan sanyi ciki, sai ka zo bakin ƙofar gidanka ka aji, kana ɗan zubawa cikin ɗan abin nan kana sha. Ana aka maka Allah yana ce a ba komi, ruwa ne, ruwa ne, ruwa ne. Kai yanzu ka rasa bido ko kwalbar da zaka nema sai ta giya. Shi na haka. Muna ganewa? Kaga idan mutane sun kanu, to shi yasa in ma kana da niyyar taimako sai kaga za a samun shubha, to kauce. Misali da ka ba mace jika 2 a zarge ka, in akwai wani yaro ƙarami kusa, ba shi ka kalle shi ka ce te kai mata. An kare ko ba kare ba? Kaga magana ta kare. To wannan kenan. In kuma kaga akwai matsala da shubha, kakka shiga. Dama kai ana jiran ka ne, tarko ne. Tarkon duniya kuma ya kare cikin abubuwa guda huɗu. Almimatul arba'a ake kiransu. Tarkon duniya da ka tsere mu waɗanga guda huɗu, in Allah ya so sai aljanna. Na farko almansibu, kwaɗan girma, matsayi shine mansib. Mimun nunun sadun ba'un, almansib, kwaɗan girma. Kowane irin girma da kaga mutum na son girma, to alama halaka ta bayyana gare shi. Na biyu almalu, kwaɗan dukiya, mimun ta biyu kenan. An gane ko? Da mutum ya zamanto idon shi sun rufe bai ganin komi sai yadda za a tara kuɗi, to alamun halaka sun bayyana gare shi. Na uku almar'atu, mace, aljamilatu, mai kyau, a jiya mun dan tabo bayani kansu. An gane ko? Da kaga mutum da kwaɗan mata, to ƙarshe halaka ta bayyana gare shi kenan. Sai kuma na huɗu almaslahatul khassa, mutumin da bai son kowa sai kai ne.
Shi duk in ka gane shi ba al'umma ta ci gaba ba ne, shi dai shi shahita in ya so kowa shi halaka. To waɗannan su asanadiyar halakar ɗan adam. Da ka ga baka da waɗannan guda huɗu to ka tsira. Ka ta kai makanka wa'azi, ba faɗa ma cewa na ni ka ce wane ko wane ba. An gane ko? To su ne waɗannan abubuwa guda huɗu da kaga ka tsere musu. To in kana da'awa kullun ka kiyaye waɗannan. Duk inda aka harka kuɗi ka yi bincika in dai ba tarko ba ne an ka ɗora. Don turawa suna iya zuba kuɗi a ce malamai su zo su yi aiki na ɓanna, ba sani ba ashe Amerika ce ta zuba kuɗin aje a ɗauki hoton malamai a yaɗa ma duniya. Ina fata ana fahimta ta. Kwaɗan kuɗi shi yasa zaka ga da yawan masu da'awa wajen kuɗi sai ka ji bala'i ya tashi. Da yawa wajen masu da'awa wajen neman matsayi, kaga mutum saboda kare matsayin shi ya yadda duk yadda za a cuta ma addinin Allah, ya fi son ya cuta ma addinin Allah don ya riƙe girman shi da matsayin shi. Haka kuma ce mai kyau a gani ɗan istazu kana nan kana ta cewa a riƙe tauhidi, sai a samu wata abin nan yarinya mai kyau, sai kaga ɗan ustazu in bai aniya ba yan kuɗin ga da ya ɗan samo na da aka yi ta bashi na muhadara da wani abu duk an canye. Kuma ka san ita soyayya in ana yin ta ba sarki ba da juju, har juju in an ci kuɗin shi da sarki wallahi an ci banza in dai ana soyayya. Bari batun ustazu, ka san ustazu ko mai wa'azi? To ustazu mai wa'azi da mai aƙida da mai yi duk wallahi ba ustazu ba ko sarki da juju an ka ci kuɗinsu a cikin soyayya an ci banza. Billahi ladi. A mu gaya muku abin da ke jiran ku, saboda wallahi don ku amfani addini muke gaya muku waɗannan maganganu. Ka san ana ba da labarin wani alƙali da matar shi, sun abin nan wata mata ta kamai alƙali ne, sai wata mata ta kamai ƙaran matar shi, ta kawo ƙaran mijinta. Da ta zaka ta zo ta iske shi ta ce mijinta ne suna tattaunawa yan mare ta. Pau! Alƙali na zamane, ashe shi kuma alƙali sun yi rikici da mata ta yi, ya hito na shi na zamane yana huci. Ko da ta kama ƙara ta ce mun yi rikici da mijina ya mare ne, pau! Sai ya ce an mare banza. A? To, don haka muna gaya muku, duk mai son shi zan wani abu gobe, duk mai son shi amfani al'umma, duk mai son ya kai labari, duk mai son alaƙa shi ta kyawo da Allah, ya guji neman girma, ya guji neman tara abin duniya ko ta wace hanya, ya nemi, ya wato guji ƙoƙarin tara mata masu kyawu, ya yi gudun neman maslaha kanshi don ya gina kanshi shi kaɗai. Waɗannan alamun halaka ne ga ɗan adam kowane ne. Kun dai mun gaya muku sunansu almimatul arba'a. Sai kuma ya ce hatta yahkum Allah, har sai in Allah subhanahu wata'ala ya yi hukunci fihim a cikinsu bi amrihi da al'amarinsa. Kenan ka yi haƙuri har sai mi, har sai Allah ya yi hukunci. Wa huwa khairul hakimin, Allah subhanahu wata'ala shine mafi alkhairin masu yin hukunci. A adaluhum, ya ce wa qad sabara, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri hatta hakama alal mushrikina ko bil qitali, ko in ka ga dama ka ce hatta hakama, ai hatta hakama Allahu alal mushrikina bil qitali, ko kuma hatta hukima alal mushrikina bil qitali, sai da an kai hukunci ga mushrikai da a yaƙe su, Allah ce ko yaƙe su. Kenan mafhumul ghaya, ba an ce ya haƙuri ba har sai Allah ya hukunci, to ga hukuncin da Allah ya mafhumul al-ghaya hatta hukima alal mushrikina bil qital, inda Allah ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum ko udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Wannan ita ce ghaya ta as-sabr. Wa Ahlul kitabi bil jizyati, kenan hatta hukima ala Ahlul kitabi, kenan su kuma Ahlul kitabi an kai musu hukunci bil jizya, an kace su kawo jizya. Amma nan ba jizya ba, ya kamata ya ce a'a ko a yaƙe su ko su ba da jizya, haka magana kamata ta dace. Don Qur'ani cewa yi qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir ko wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitab satami hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Kaga na farko ya kasu ya ce ayi, amma in sun ba da jizya to shikenan ba za a yaƙe su ba. Ban sani ko mun fahimta ba. To wannan shine abin da ya kawo, duk da yake bayanan da za mu karkare da su na ƙarshen wannan sura kafin mu taɓa sura mai zuwa, shine cewa da an ka ce wasbir hatta yahkum Allah, ka yi haƙuri har sai in Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hukumci. Hukumcin Allah kana iya ɗaukar shekala biyu ne. Akwai hukumcin Allah a duniya, akwai hukumcin mi A lahira. To nan mai Jalalaini ya kawo hukuncin Allah ne a ina? A duniya, tunda a nan ne an kai umarni da a yaƙe su, kuma a nan ne an kai umarni da aimi a abin nan nasu. In ka diba cikin Adwa'ul Bayan wajen wasbir hatta yahkum Allah, nan ma ya kawo cewa Allah ya hukunci tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kafirai, ya faɗi ayoyi da suka nuna ya kamata a yaƙe su. To a yanzu bayani na ƙarshe wanda za mu ƙarƙare da shi shine cewa hatta Alaramma, ka san mun yi bayanin wannan a cikin littafin nan da ake kira Huruful Jarri wa Atharuha fi Dalalat, masters ce da aka rubuta a Kulliyatu Da'wal Islamiyya, Silsilatul Rasail al-Jami'iyya ta 12. An gane ko? Sun kawo hatta da ma'anoninta. Yanzu kai ɗalibin ilimi an ka tambaye ka hatta ma'ana nawa gare ta a larabci, sai ka yi shiru, ko ba haka nan ba ne? In an ka tambaye ka ma'ana nawa gare ta, sai ka yi shiru. Sannan kuma meye tasirin ta a cikin ilimin shari'a, sai ka yi mi? Sai ka yi shiru, baka san abin da zaka ce ba. To bari ka ji, sai malamai sun ka ce hatta, an gane ko, tana zakkuwa a cikin yaren larabci tana da ma'ana guda uku. Alarama nawa? Uku. Sun ka ce an takuna harfa ibtida, ta zamanto harafi ne na ibtida'i, yasta'nifu ba'da hal kalam, ma'ana abin da zai zo, fatadullu fil ghalib ala al ghaya, tana nuna wani abu ya kare, za a mi, za a shiga wani abu. Hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi idza hum yaj'arun. Kaga an kare da jin daɗin da suka yi, sannan an ce hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi idza hum yaj'aruna. Ina fata an fahimce ni. To sannan kuma ita hatta tana iya zakkuwa bayan mun ce lilibtida, sannan sun ka ce an takuna atifa, Alaramma harafi ne na ataf, fatufidu bulughal ghaya fi ziyadatin aw naqsin, sai ta nuna an kai bulughal ghaya, an kai matuƙa, fi ziyadatin wajen ƙari, aw naqsin ko tawaya, ila al ma'tufi, zuwa ga abin da an kai ma atafi. Kenan shi al ma'tuf, anna lil ma'tuf biha thalathatu shurut: an yakuna isman zahiran, an yakuna ba'dan min jam'i qablaha, ya zama to kenan anna hatta la ta'tafu al huruf wala al af'al wala al jumal bi naw'iha, wa inma tu'tafu al ismu adh-dhahir as-sarih faqat. Wannan shine ra'ayukan da malamai sun ka kawo. Kaji ma'ana ta biyu, tana iya zakkuwa harafi na mi? Harafi na atafi. Ina fata an fahimce ni. To sannan kuma sai sun ka ce daga ciki ita hatta tana zakkuwa harafi na atafi, sannan tana shiga kenan cikin fi'ili na mudari'i. Sai kuma ma'anarta ta uku, tana iya zakkuwa harful jarri. Alaramma, kenan tana zaman tuwa mi? Harful jarri. Akaltu samakata, sai ce mi? Hatta, ana cewa ra'asaha kuma hatta mi ra'asiha, kuma ana cewa hatta ra'asuha. To in ka ce hatta ra'siha, ta zan mi? Ta zan harful jarri, ko ba ka nan ba ne? To kaji ma'anonin da guda uku da take ɗauka, amma ba wannan nake so in yi magana kan shi ba na ƙarshe. Shin miye tasirin hatta game da hukumce hukumce na shari'a? Wannan bayani da ni kawo, in ka duba cikin wannan littafi daga safha ta 429 zuwa safha ta 445, yanzu kuma daga safha ta 594 zuwa safha ta 598, 594, meye tasirin hatta a cikin ilimi na shari'a? Alaramma, ya kamata a ce mun kawo shi. An gane ko? Sai sun ka ce hatta tana da tasiri a cikin ilimi na shari'a, domin Allah ya ce, hatta fi istinbat al-ahkam ash-shar'iyya min su al-waqt alladhi yakunu bidayatu as-sawm, da ita ana iya gane lokacin da ake fara azumi, don ya ce wa kulu washrabu, sai ce mi? Hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sannan da hatta an ka gane ya ake karɓar jizya, an gane hukumu akhdhil jizya min mushrikil arab, an gane ko? Shi yasa malamai sun ka kafa hujjar cewa qitalul mushrikina wajibun hatta yuslimu wa la tuqbalu minhumul jizya, domin an ce wato wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah fa in intahu fala udwana illa ala adh-dhalimin. Kaga da an ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun, ku yaƙe su har sai in babu mi, babu kafirci, domin nan fitna nan ana nufin mi? Shirka da kafirci kenan. Su mushrikan larabawa ba a karɓar jizya don an ce hatta la takuna fitnatun. Alaramma, me yasa muka gane wannan hukunci? Saboda hatta da ta zo. Sannan kuma da hatta mun ka gane ana karɓar jizya daga Ahlul kitabi, don an ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi hatta An yadin hum saghirun. Kaga da ita an ka gane cewa su ana yaƙa sosai sun ba da jizya. Sannan da hatta ɗin nan Alaramma an ka gane cewa kafiri in ya shiga wuta bai hita. Wanga ni na ni irin istinbadi a aqidance, don Allah ce innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhuluna aljannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Da shi mun ka gane a aqidance. Mun ji wannan da kyau. To shi yasa kowane harafi ka san ma'anonin da yake ɗauka, ka san wacce ake nufi a nan, ka san tasirinsa a cikin tafsiri da kuma shari'a da kuma aƙida da fiƙihu, shine karatun. In ba haka ba, zabar ma sun ka ce problem gono.